Yau muna 2 ga watan Rabi, a watan Jumadal Ula, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 4, haka ne ko? Na'am, 4 ga watan 11 ko? Na'am, 4 ga watan 11, 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi Al'adabul Mufrad na al'imamu Bukhari alaihi rahmatullah. A satin da ya gabata mun shiga babu wujubi silatin rahim, wato wanda shine babi na 25, kusan tun daga babi na farko har zuwa babi na 24. Wato Imam Bukhari ita bayanin akan abin da ya shafi haƙƙi da kuma matsayi da kuma daraja na iyaye da kuma falalar da ake samu idan an kyautata musu, aka yi musu biyayya, aka yi musu abin da shari'a ta ce a yi, da kuma gargaɗi da kuma tsoratarwa game da wato rashin baiwa iyaye haƙƙi ko darajta su kamar yadda shari'a ta yi bayani. Imam Bukhari ta bayanin babi ɗaya ɗaya har kusan babi 24. Daga nan kuma sai ya shiga kuma babu wujubi silatin rahim, babin da ce bayanin wajibcin sadar da zumunci. Nan kuma sai da ta kawo bayanai babi ɗaya ɗaya da har kusan babi 15 ko 16, duk dai bayani akan wato abin da shafi wato sadar da zumunci in general. Zumunci kala biyu ne, akwai am, akwai khas. Am shine na zumunci na imani, musulmi ya sadar da wato ya sadar kuma ya kyautata ma duk wani dan uwansa musulmi. Wannan zumunci ne wanda ya ce mai na'am. Sannan kuma akwai khas, shine wato zumunci wanda ya shafi alaka ko kusanci ko dangantaka wacce ta shafi jini, imma dan uwar mutum wanda ya ce da gadon sa ko wanda bai da gadon sa, mutum ya kyautata masa, ya sadar da shi, wato mahimmancin sa da kuma falalarsa da kuma sakamakon da mutum ya ce samu a nan duniya kafin zuwa lahira. Wannan majalisin namu shine majalisi na 13. Malam ya ce babu silatin rahim. Bayan ya kawo babi na farko, babu wujubu silatin rahim, babi na farko ce na babin da ce bayanin wajibcin sadar da zumunci, sai sace kawo babi babu silatin rahim, babin da ce bayanin sadar da zumunci, ma'ana falala da ke ciki. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمرو بن عثمان بن عبد الله بن موهب قال سمعت موسى بن طلحة يذكر عن أبي أيوب الأنصاري. Yace na ji Musa dan Talha yana ambatawa daga Abu Ayyuba al-Ansari, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, cewa anna a'rabiyan, lalle wani balarabin kauye, arada ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi masirihi, ma'ana ya tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tafiyarsa, ma'ana irin manzo Allah yana tafiya ya bijiro ya tsaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tambaya. Faqala, sai wannan balaraban kauye sai ya ce, akhbirni ma yuqarribuni min aljannati wa yuba'iduni min an-nar. Ya manzo Allah, bani labarin abin da zai kusantar da ni ga aljanna da abin da zai nisantar da ni daga wuta. Nan sahabai sun fahimci cewa dole ba yadda za a yi mutum ya shiga aljanna, ba yadda za a yi mutum ya nisanci ya samu kansa ranar gobe kiyama an nisantar da shi daga wuta, sai ya yi aiki, sai ya yi aikin da zai shigar da shi aljanna, kuma sai ya nisanci aikin da zai iya zamo sanadiyar shiga wuta. Allah madaukin sarki ya halicci aljanna, ya halicci wuta. Aljanna ba za a shiga ba sai an yi aikin aljanna. Wuta kuma mutum ba zai shiga wuta ba sai ya yi aikin da zai kai shi wuta. Amma haka kawai saboda rahama ta Ubangiji, Allah bai kama bawansa haka kawai ya sa shi wuta, ko ya kama bawansa haka kawai ya sa shi aljanna. A sai an yi aikin. To kaga wannan shine abin da sahabbai suka fahimta. To saboda haka sai su zo su tambayi manzo Allah, manzo Allah ya gaya mutum da abubuwa ne da yawa.
Wanne ne in sun yi za su shiga aljanna? Wani aiki ne idan suka yi zai nisantar da su daga wuta? Ashe kaga ce nan, kaga nan sahabbai ba su ce a tun da gamu ga annabi shi ce na ai wannan ya wadace mu, in mun je ma kawai tunda mun san annabi muna ganin sa, ai wannan ya wadace mu. Shin in har akwai kusanci ko akwai mutum ya zama almajirin wani ko wato masoyin wani, a ce wannan kasantuwar almajirinsa ga wani zai zamo abin da zai kuɓutar da shi ranar gobe kiyama, da sahabbai su ya kamata su dogara da wannan, ba wani wanda ya ce almajirin wani, watakila wani wali na jabu ne ba na an gane ko. Amma sun fahimci cewa a'a, ba wai don kawai sun zama almajirin manzo Allah shikenan ba, a'a, dole sai an yi aiki. Kamar da manzo Allah ya ce mai ya Fatimatu bintar Rasul, salini ma shiti min almal fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Nana Fatima da kanta, wanda babu wani kusanci mai daraja wanda ya kai kusancin Nana Fatima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ce wannan kusanci da wannan alaka ba zai amfane ki ba ranar gobe kiyama, sai dai kin yi aikin da zai kai ki aljanna, kin nisanci abin da zai kai ki ga wuta. Amma inda a nan duniya ne ki tambaye duk abin da zaki tambaye ni za a yi miki. To ya tambaye manzo Allah, akhbirni ma yuqarribuni min aljanna wa yub'iduni min an-nar. Qala, sa annabi ce ta'budullah, ka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah, wala tushrik bihi shay'a, kar ka hada shi da komai. Domin abin da Allah ya fi so babu kaman tauhidi, abin da Allah ya fi ki babu kaman shirka. To saboda haka kaga wannan nuna cewa aljanna, kafin ma a fara yin maganan aljanna sai akwai tauhidi. Ta'budullah, ka bauta wa Allah shi kadai, wala tushrik bihi shay'a, kada ka hada shi da komai wajen bautarsa. Wa tuqimus sala. Kaga da ya ce ta'budullah, ka bauta wa Allah, me al-ibada? Shine duk ayyuka ko maganganu ko wasu ɗabi'u wanda Allah yake so kuma ya yarda da su, ko ba haka ba ne? Duk wani aiki ko duk wata magana ko duk wata ɗabi'a wacce Allah yake son ta kuma Allah ya yarda da ita, to aiwatar da ita shine ibada. Kaga sallah, azumi, zakka, sadar da zumunci, kyauta ma iyaye, wa hakaza, ai shine ibadar. Amma da annabi ya fada a dunkule cewa ta'budullaha wala tushrik bihi shay'an, yanzu kuma sai aka fara fayyace daga cikin ayyuka na ibadan nan wanne ne mafi mahimmanci. Sai aka ce me? Wa tuqimus salat, ka tsaye da sallah, wa tuti zakat, ka ba da zakka, wa tasilir rahima, kuma ka sadar da zumunci. Kaga wannan ayyuka ne waɗanda me za su kai mutum ga shiga aljanna, kuma haka zai zama sanadiyar nisantar da mutum daga wuta. Ta'budullah wala tushrik bi shay'a, ka bauta wa Allah, kada ka hada shi da komai wajen bautarsa. Wa tuqimus sala, ka kuma tsaye da sallah, wa tutiyaz zakat, ka ba da zakka, wa tasilur rahima, ka kuma sadar da zumunci. Malamai suka ce sadar da zumunci imma da dukiya ko wani taimako, ko ka taimaka ma dan uwanka ka biya masa wata buƙata tasa, ko ka taimaka masa ta hanyar tunkuda duk wata cutar da za ta same shi, kuma ya zama kana haɗuwa da su da kuma ta hanyar sakin fuska. Duk wannan yana daga cikin sadar da zumunci. Wa bi du'a, da kuma yi musu addu'a, kana musu addu'a da fatan alkhair. Duk wannan na daga cikin sadar da zumunci. Imam Nawawi ya ce wato sadar da zumunci shine tusin ila aqaribika bi zawi rahimika, ka sadar da makusantanka wanda suke ma abota zumuncinka, bima tayassara, abin da ya sawwaka na hanyar kyautata musu, masu nuna musu halinka na ƙwarai, min infakin, na ta hanyar ciyar da su, aw salamin, ko yi musu sallama kawai. Kamar yanzu ka dai musu text message ka ce assalamu alaikum, ko ka yi mai voice note, ko kuma ka tashi ka je ka ziyarce shi a gidansa, aw ziyaratin, ko ziyara a gidansa ko a unguwarsa ko a garin da yake ko a ƙasar da yake. Hadisin kuma ya nuna mana yadda sahabbai suke da tsananin kwadayin sanin ayyukan da zai sa su shiga aljanna da kuma ayyukan da zai nisantar da su daga wuta. Wanda ya nuna mace daga cikin waɗannan ayyuka akwai tauhidi, sai da sallah, baya da zakka, sadar da zumunci, Wato duk waɗanda suna daga cikin ayyukan da za su askaka wa mutum hanyarsa zuwa aljanna, su kuma nisantar da mutum daga wato shiga wuta. Hadisin kuma ya nuna mana wato sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ba su suna tambaya, domin annabi ya gaya mu cewa as-su'al shifa'ul ilm, tambaya ita ce maganin jahilci. Kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta jahilci da cuta. Ba kowane cuta yana da me? Yana da magani. To tambaya ita ce me? Maganin jahilci. Sannan kuma tambaya kuma ita ce mabudin ilimi. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas aka yi mamaki iri yadda matsayin da Abdullahi dan Abbas ya samu. Ake tambayansa, me yasa ka samu wannan daraja da matsayin? Sai ce me? Na samu wannan matsayin da wannan ilimi ne bilisanin sa'ul wa ata wa ya ce na samu wannan wato matsayi ne saboda ina da wato harshe mai yawan tambaya, duk abin da ban sani ba ina tambaya, wa qalbin aqul, da zuciya mai fahimta, wa badan ghairu malul, da kuma jiki wanda baya gajiya, baya gajiya. Yace to da wannan kaga a ciki Abdullahi dan Abbas ce me? Bilisanin sa'ul, da harshe mai yawan tambaya. To saboda haka musamman ma mutum ya tambayi abin da bai sani ba don ya fahimta, to yana da muhimmanci. Sai sahabbai sukan zo su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi hukunce hukunce na shari'a, annabi ya musu bayani ko annabi ya gaya musu wani aiki mai falala wanda idan suka ringa yi za su samu rahmar Allah subhanahu wataala, kamar yadda wannan sahabi ya tambaya annabi a nan, da annabi ya nuna masa cewa bautawa Allah kada hada shi da komai, a tsaye da sallah, a ba da zakka, kuma a sadar da zumunci. Wannan na daga cikin ayyukan da za su kusantar da mutum ga aljanna su kuma nisantar da shi daga wuta. Kaga mahallin shahid akwai mai silatul rahim. Kaga daga cikin falalar sadar da zumunci, sadar da zumunci zai zama sanadiyar shiga mutum aljanna. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني سليمان بن بلال عن معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، daga Abu Hurairah lalle manzo Allah ya ce khalaqa Allahu azza wa jalla al-khalqa, Allah ya halice halitta, da Allah ya yi halitta, falamma faragha minhu, yayin da Allah ya gama yin halitta, qamatir rahimu, sai zumunta ta tsaya, ta tashi ta tsaya. Zumunta, kaga mutum zai ce ai wani abu ne wanda ce na ma'ana ma'anawi. An fahimci ma'anar? To malamai suka ce waɗannan hadisi aka ce fasarta su. Allah madaukakin sarki yana da ikon ya sanya duk wani abu yayi magana, ko ba haka ba ne? An taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay. To saboda haka duk abin mai magana Allah ne ke sa yayi magana. Yasa Allah yana da iko ya sa duk wani abu yayi magana. To saboda haka sai zumunta ta tashi, sai ta ce, da ta tashi faqala, sai Allah ya ce ma mana tsaya, bari. Qala, sai ta ce hadha maqamul aidi bika min alqati'a, wannan tsayuwar tawa tsayuwa ce ta mai neman tsari, wanda ke neman tsari a wajenka, ka kare shi daga yankewa, ka kare shi kada a yanke shi. Wannan tsayuwar da na tsaya tsayuwa ce ta neman tsari a wajenka ya Allah, ka kare ni min alqati'a, daga yankewa. Ita zumuntar tana neman Allah ya kare ta kada a yanke ta. Muna ganewa? Qala, sai Allah ya ce ala tardaina an asila man wasalaki, ba za ki gamsu ba, ba ki gamsu ba, ba ki yarda ba in sadar da duk wanda ya sadar da kai, wa aqta'a man qata'aki, in kuma yanke duk wanda ya yanke ki. Wannan ba zai gamsar da ke ba, ba za ki yarda da wannan ba, wannan bai ishe ki ba. In sadar da duk wanda ya sadar da ke, in kuma yanke duk wanda ya yanke ki. Qalat, sai zumunci ta ce, ko zumunta ta ce, bala ya rab, na gamsu, na yarda ya kai Ubangiji. Qala, sai Allah ya ce fadhalika laki, wannan an baki. Duk wanda ya sadar da ke, ni Allah zan sadar da shi, duk wanda ya yanke ki, ni kuma zan yanke shi.
Thumma qala Abu Huraira, sana Abu Huraira ya ce, ikra'u in shi'tum, ku karanta in kuna so abun ya fito fili, ku gane muhimmanci da darajar da zumunci ke da shi. Ku karanta da Allah ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Fa hal asaitum, shin kuna tsammanin in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka koma ga kafirci, ba kun yi imani yanzu, sun tsammanin ku in kuka juya baya kuka bar imani kuka koma ga kafirci, an tufsidu fil ard, kuka ci gaba da yin barna a ban kasa, wanda daga cikin barnan da kuke yi a ban kasa kafin musulunci ya zo, wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zumuncinku. Daga cikin barnan sai ku ci gaba da yanke zumuncinku. Shin tsammanin ku idan kuka juya baya kuka bar imani kuka ci gaba da shimfida barna a ban kasa, wanda daga cikinsa shine mai ku yayyanka zumuntanku, shin tsammanin ku in kun yi haka zai zama muku alkhairi? Waye haka ne zai zama cutarwa gare shi? Domin ku sani ula'ika, waɗannan masu duk waɗanda za su juya baya su yada barna a ban kasa, wanda daga cikin barnan shine mai su yayyanka zumuntansu, to waɗannan kam la'anahumullah, Allah ya tsine musu. Su waye wanda Allah ya tsine? Daga cikin ayyukansu su ne mai tuqatti'u arhamakum, mana waɗanda suke yanke zumuntansu, to Allah ya tsine musu. Fa asammahum, kuma Allah ya kurmantar da su ta yanda mai ba za su ringa jin gaskiya balle ba su yi amfani da ita ba. Mana ko sun ji gaskiyar ba za su yi amfani da ita ba, domin amfanin ji shine ayi amfani, ayi aiki da mai abin da aka ji. Amma idan mutum zai ji gaskiyar bai yi amfani da ita ba, to shi da wanda baya ji ɗaya ne, gwamma wanda baya ji. Da wanda baya ji yana da uzurin baya ji, amma wanda ya ce da ji sai ya zama ji na bai amfane shi ba, to kaga tamkar me ya zama kurma. To waɗannan suna waɗanda Allah ya kurmantar da jinsu, wa a'ama absarahum, kuma Allah ya makantar da ganinsu. Domin amfanin waɗannan su ne manya-manyan hanyoyi guda biyu wanda dan adam yake samun ilimi da su: abin da dan adam yake ji da abin da dan adam yake me ya ce gani. Shi yasa idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu dan adam bai da su, to ba yadda za a yi ilimi, ba yadda za a karantar da mutum wanda bai gani bai ji. An gane? Amma in yana da ɗaya ba da ɗaya, za a karantar da shi ya fahimta ya zama babban malami. Amma baya ji baya gani, abu zai yiwu ba. An gane? Sai sa Allah ce summun bukun, sai a ce me umyun. Domin aslan ji da gani da kuma magana, abin da ka ji ka gani za a aika ma zuciya ta fasarta. Yanzu kuma kai in kana son wani ya fahimce ka, sai ka yi magana, sai ka yi magana. To waɗannan abubuwa, mutumin da baya ji baya gani baya magana, to shi kenan, ai shi ya zama tamkar ba cikin duniyar yake ba. Ba za a ji shi ba, ba za a gan shi ba, ba za a ji shi ba, shi kuma ba zai ga kowa ba, kuma ba zai ji kowa ba. Shi yasa idan Allah yana waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala, idan kafirci ya kai wani stage, kamun da Allah zai musu, sai Allah ya ce mai summun, sun zama mai kurame, umyun makafi, bukumun bebaye. To duk wanda ya zama haka, yaushe zai dawo? Fahum la yarji'un. Allah ya kare mu. To saboda haka sai Abu ya ce in kuna son ku gane matsayin da zumunta ce da shi, ku karanta fadan Allah da ce fa hal asaitum, shin kuna tsammanin in tawallaitum, idan kuka juya baya, an tufsidu fil ard, ku yada barna a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanka zumuntanku, ulaika la'anahumullah, masu yin wannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, fa asammahum, ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, ya kuma makantar da ganin su. To wannan ya nuna mana wato a daga cikin ukubar da wato yanke zumunci ce jawo mutum, yakan janyo wa mutum mai tsinuwar Allah subhanahu wataala. Domin in aka ce wanda Allah ya tsine masa shine al-matrudu min rahmatillah. Domin sadar da zumunci yana kawo rahama, rashin sadar shi kuma ba yana kawo akasin rahama. Dama ya ka ce tsinuwar Allah shine mai wato wanda aka nisantar da shi daga rahamar Allah.
Muna fahimta? To saboda haka wannan ya nuna cewa sadar da zumunci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya yi alkawali, duk wanda ya yi ita zumuntar alkawalin cewa duk wanda ya sadar da zumunci, Allah zai sadar da shi, wanda kuma ya yanke zumunci, Allah zai yanke shi. Me ma'anar Allah ya sadar da bawansa? Me ma'anar Allah ya yanke bawansa? Idan Allah ya sadar da bawansa, duk wani alkhairai na Ubangiji da rahmarsa da saukin rayuwa da albarkar rayuwa za su samu wannan bawa. Wanda kuma Allah ya yanke shi, shi ce nan sai ga duk wani alkhairi, duk wani albarka zai nisance shi. Duk inda ya kamo sai ga abun bai kamuwa. Ina fata an fahimta. To saboda haka wannan yana nuna mana cewa daga cikin abin da ke kawo albarka na rayuwa, hatta ma za mu karanta nan gaba, sadar da zumunci yana sa rayuwar mutum ta yi tsawo. Sadar da zumunci yana sa wato dukiyar mutum ta bunkasa, ta yi yawa. Ina fata an fahimta. Kaga cewa sadar da zumunci zai sa rayuwar mutum ta yi tsawo, zai sa dukiyar mutum ta ringa daduwa tana karuwa. Ashe duk wannan yana daga cikin mai sadarwar da Allah zai ce zai yi wa bawansa. Kaga wannan ana a duniyance kenan. Sannan kuma ranar gobe kiyama, sadar da zumunci na daga cikin abin da zai shigar da mutum aljanna. Domin ruwaya ta farkon da wancan sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gaya mun abin da zai kusantar da ni.